Idan mutum ya yi ilimi yana so ya samu albarka, to dole sai ya girmama masu ilimin. Abin da ake so ga mai ilimi, na farko zai girmama malaminsa, wanda wannan malamin nasa shine tsaninsa na samun ilimi. Zai dinga jin nauyinsa, zai ga girmansa, kuma ya daina ganin bekensa. Na biyu, littafin da ya saka yake koyon karatun sai yana ganin girmansa. Na uku, mahallin da yake zuwa ya koyi karatun shi ma sai ya girmama shi, ita ce makaranta. Sannan na huɗu, lokacin da aka sa ake yin karatun shi ma sai ya ɗauke shi da ƙima. Sannan na biyar, abokan yin karatun nasu wanda suka ƙarfafa musu gwiwa suka yi tarayya, ba don su wataƙila ba zai samu himma ba, su ma sai ya girmama su. An ce abin nan Mahmud Al-Husari, wannan makarancin Ƙur'anin nan, yana cin abin da Allah ya bashi baiwa da shi, girmamawa. An ce har irasu gindin bishiya ko itaciyar da ya zauna yake ya koyi karatun Ƙur'ani ya haddace, bai taɓa wuce ta a mota ba. Duk lokacin da aka zo a mota sai ya sauka ya wuce a ƙasa saboda ihtirama na mahallin da ya koyi karatu. Kaga abin da ya samu darajar da aka fidda kowa a rauda ta Annabi alaihi, aka sa masa kujera a gindin wato mimbari na Annabi alaihi salamu ya karanta Suratul Hujurati. Wannan girmamawa ita ce ta sa. To da haka mai neman karatu dole sai ya girmama malaminsa wanda ya ɗora shi a kai, kuma ya girmama su ilimi. Ba wai sai iya malaminsa ba, wanda aka ce masani ne, to ya san magaji ne na Annabi alaihi salam, zai girmama shi. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, in Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu ya fito zai hau doki, sai ya riƙe masa likafar sai ya hau. Sai ce masa, "Ibn Amir Rasul, ya kake mun haka, kana da wannan daraja?" Sai ce, "Haka za allama nan Rasul an nafa alabi ulama'ina. Haka manzo Allah su mai koya mana mai wa malaman mu, shi yasa nake riƙe maka sai ka hau, dan malami ne." Yana cikin gwanaye na karatun Alƙur'ani wanda ya zauna a gaban Annabi alaihi, duk mudarasar da Annabi alaihi da Jibril a cikin Ramadan ɗin nan a gaban Zaid ibn Sabit al-Ansari aka yi. Saboda haka ya zama alamun nasi bil nasi ke ulama su Alƙur'ani, da haka ake girmama shi. Wannan shine.